Siyasa a Kano Tima Cool ta jagoranci wani zagaye da suka yi a cikin jihar Kano na ɗaga fant a matsayin tallafin da suka samu a gwamnatin jihar. Tima Cool ita ce wacce ta yi ruwa tsaki ta kuma jagoranci zagayen da suka yi na ɗaga fant a Kano. Tima Cool ta yi nadamar aikin da ta yi ne na ɗaga ɗan kamfai da zagayawa da shi a gari, bayan da aka gane ta taro na gaba riƙe da carbi tana istighfari, wanda mutane suke ɗauka kamar cewa ta yi nadamar aikin da ta yi. Ita Tima Cool bata nuna wata nadamar da ta yi na aikin da ta yi ba, sai dai ta bayyana cewa ɗaga ɗan kamfai ba al'adar gidan gwamnan Kano ba ne, al'adar gidan wancan gida ne. Tana ishara ga gidan abokan adawar siyasa. A Kano sun yi Allah wadai da aikin da Tima Cool ta yi da 'yan jagoranta, ganin yadda labarin ya zagaye manyan-manyan jaridu da jaridun bloggers a Najeriya, na ganin cewa wannan ai ƙoƙarin zubar ma da Kano suna ne da kuma al'adar Kano da aka sani da ilimi da kuma nuna wayewa a harkar siyasa da sauran al'amura. Sun nuna matuƙar ɓacin ransu ganin yadda aka ɓata ma ƙasar ta Kano suna, ga yadda 'yan matan suka zagaya suna ɗaga fant a garin Kano. A wurin addini da wayewa akan al'amuran kasuwanci da al'amuran siyasa. Sai dai cewa aikin da Tima Cool ta yi ta jawo magana wa garin Kano da 'yan Kano da suke ganin cewa wannan bai dace ba, har da malaman addini suka fito suna gargaɗi cewa al'ummar da ta sake tana irin wannan ayyuka za ta iya fuskantar fushin Ubangiji Allah. Tima Cool ta yi ƙaurin suna bayan da ta yi wannan al'amari na ɗaga ɗan kamfai a cikin babban birnin Kano, ganin yadda mutanen Kano ake ganin su mutane ne masu kima da wayewa ta addini da siyasa. Amma dai cewa Tima Cool bata nuna wani nadama ba na aikin da ta yi, bayan da ta ce ɗaga ɗan kamfai ba al'adar siyasar gidan gwamnan Kano ba ne ba, al'ada ce ta wancan gidan. Tana ishara ga gwamnatin da suke adawa da ita ta jagora Rabiu Musa Kwankwaso. A kan aikin da 'yan matan suka yi a Kano, sannan kuma wace shawara za ka bayar da ga 'yan mata da kuma 'yan siyasa a Najeriya?